Ina Nabila ta samu wannan kuɗaɗen haka?
Kin manta da take da connection?
Me aikinka? Saboda in ga in zan iya gaya maka sunana, in kama cancanta ma fa kenan ma fa ka san sunana.
Na dai kawo miki tallan wani abu ne.
Na me kenan?
Ali Shows Musical Studio su ne suke gabatar muku da wannan sabon shiri mai taken Har Abada.
Ki rufe idonki, sannan kuma ki miƙo hannunki.
Gaskiya Allah isa tsakanina da kai.
Amma haɗa inda muka saba haɗuwa da ke. Dan na san rabin miliyan ba ƙaramar rawa za ta taka a wannan bikin naki ba.
Za ka iya aure na?
Gaskiya kwanan nan kina buƙatar kuɗi yarinya.
Kamar yadda kai ma kake da buƙata ta ba.
Ta amsa gayyatar ubangidan saurayinta da za su yi aure cikin rashin sanin haka. Ka samu kallon kallo.
Ga miliyan 1 nan na tura maka.
Ina kika shiga?
Cikin matsala.
Ina so ka sa a ranka cewa ibada za ka yi wannan auren.
Har Abada.
Ko dai a gona na girma, ai na san me ake yi.
Anya malam, kana cikin hankalinka kuwa?
Ni kam na ga jarabawoyi da yawa a rayuwata, amma ke ce abin da Allah ya jarabce ni da shi wannan.
Mama Zainab ce ta kira ni. Ta tabbatar min da ko gawan Nabila ce sai an kawo gidana.
To ya zan yi?
Ƙwatar kambu sai an kara. In an kara sai an gumurzu. Girgizar sarƙar ƙulle-ƙulle.
Ban san duniyan nan ƙarama ba ce sai yanzu.
Ni na sani.
Ku shaƙata daga cikin sabon nunin talla.
Ina so ka shiga gidan rediyo ka shelanta wa al'umma abin da kake so ka gaya wa su.
Har Abada. Ba da umarni ya yi fita da shigar ma'ana. Hamisu Mucu shi ne ya ba da umarnin shirin Har Abada. Duk sati za a dinga sakinsa a manhajar YouTube. Ku nema ku yi kallo.